أعمالنا، يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna ƙara neman gudunmawarsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukacin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu duniya da lahira. Wanda ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah da darajar Allah ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah maɗaukacin sarki ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja. Allah ka haɗa mu da shi a farfajiyar aljannar Firdausi. Subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama da shi a cikin aljanna da mu da sahabban shi. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautata wa zato cewa sa sallamawa kiran Allah da kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya tabbatar da wannan kyakkyawan zato da muke muku. Ku sani cewa wannan huɗubar mu ita ce huɗuba ta biyar daga cikin jerin giyar hudubobin da muka ɗauko akan mas'alar ƙabilanci da kuma ta'addanci da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan huɗubobi mun ɗauko su ne sakamakon irin yadda al'amura suke ƙara ta'azzara, da yadda al'amura suke ƙara burin ƙasa, da yadda al'amura suke ƙara taɓarɓarewa akan harkokin tsaro, wanda kuma muka lura cewa daga cikin babbar fitina da masifa da bala'in da ya haifar da wannan shine fitinar ƙabilanci da aka danno wa al'ummar musulmi. Allah ka tsare mu daga mummunar ɗabi'a irin ta ƙabilanci. Mun yi maganganu masu yawa a baya a huɗubar farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu, kuma ba za ka gane menene muke nufi da waɗannan maganganu ba har sai ka haɗa waɗannan huɗubobi duka ka je ka saurare su. Amma in ba haka ba, duk abin da za ka ɗorar matuƙar baka ji me muka faɗa ba, to za ka iya yin ƙarya. Ƙarya kuma tana higar da mutum wutar jahannama. Allah ya tsare mu daga higa wuta gabaki ɗaya. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka je ka ji su tun daga na farko har zuwa na yau. Ta iya yiwuwa ta yau ta zama ta ƙarshe, ta iya yiwuwa kuma ba ita ne ma ta ƙarshen ba, saboda maganganun da suke tattare a cikin waɗannan huɗubobi suna da yawa kuma suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga ciki, bayan mun kawo maganganu akan hadisai da maganganun malamai da suka kyamatar da wato ɗabi'ar ƙabilanci a cikin al'umma, kuma muka faɗi irin illoli da bala'o'in da wannan ɗabi'u suka haifar a da da yanzu da kuma nan gaba, to sai muka dinga kawo shawarwari, hanyoyin da za a bi wajen warware wannan matsala ɗin. Daga ciki mun kawo shawara ta farko, mun kawo shawara ta biyu, mun kawo shawara ta uku har zuwa kan ta biyar. Yau za mu tashi kan shawara ta shida insha Allahu ta'ala. Malamai suka ce daga cikin hanyar da za a bi a gane cewa kai ba komai ba ne, ka gane kai ba komai ba ne, kuma kar ka ɗauki ɗabi'ar ƙabilanci ta zama ma bala'i, an ta tazakkara aslaka ko asla khilqatika, ka tuna menene asalin halittarka ne kam, ayyuhal insan, ya kai ɗan adam, ya kai wanda kake sukar daraja ko kima ko Ƙabila ko matsayin wani a cikin addinin Allah, ka tuna kai ɗin wane ne. Sannan kake alfahari da cewa kai wani ne, wa taftakhiru bil ansab wal ahsab, kana alfahari da cewa kai dangin su wane ne ko kai ɗan ƙabilar kaza ne. Ya man haƙartan nasa wa naqastahum, ya kai wanda kake wulaƙanta mutane, kake ainihin wato naƙasta da tauye wato matsayinsu da ƙimar da Allah ya musu. Ala ta'lamu haqiqataka, shin baka san menene haƙiƙarka ba ne, kai waye ne? Ala ta'lamu anna awwalaka nutfatun mudhira, shin baka sani ba farkon ka digon maniyi ne wulakancacce? Wa akhiruka jifatun qadhira, kuma ƙarshen ka mushe ne wanda in an bar he wasu awanni ko wasu kwanaki ɗoyi zai ta yi. Wa tahmilu fi jawfika al'adhira, kuma kana ɗauke da ƙazanta ta kashi da fitsari da kayan ciki a cikin cikinka. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Mursalati aya ta 20, ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku ba ne daga ruwa wanda yake wulakantacce? To wannan ya nuna mana ashe ɗan adam ba komai ba ne. Idan ka duba farkonka da yadda Allah ya samar da kai, baka da dalilin da zai sa ka ɗauki ƙabilarka ko yankinka ko ɓangarenka ko al'ummarka ko jama'arka ko yarenka su ne suka fi kowa daraja ko su suka fi kowa ƙima. Abu na bakwai shine an natadhakkara wasawisa shaitan. Wallahi mi nazari akan waswasin shaitan da yake shigo mana da shi cikin al'amarin kabilanci. Fa innahu yuridu an yuqi'a bainan nasi al'adawata wal baghdha, domin daga cikin manufar shaitan shine sanya gaba da ainihin wato kiyayya a tsakanin al'ummar musulmi, saboda shaidan yana da wani kulli game da al'ummar musulmi tun daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya tsine mishi albarka. Ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya haɗa mu da Jabir a Jannatul Firdausi, ya ce na ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa, yana cewa tun da shaidan ya gane cewa babu mai bauta mishi, ba wanda zai masa abin da yake so, ba wanda zai masa abin da yake buƙata, kuma ya yanke ƙauna daga samun bauta daga gurin ɗan adam, daga gurin masu sallah, sai ya sanya cewa sai ya wurga fitina da bala'i da tashin hankali a tsakanin al'ummar musulmi, tun daga kan larabawansu har waɗanda suke baƙaƙen fatansu. Don haka a cikin lokutan fitina, abu na takwas, kun a miftahan lil khair, kayi ƙoƙari ka zamanto mabudi na alheri. Duk abin da za ka yi magana dangane da matsalar kabilanci, dangane da matsalar kabilanci, dangane da matsalar kashe-kashen da ake wa al'umma, to ya zamanto maganar da zaka faɗa ko maganar da zaka kawo ko maganar da zaka yi ta zamanto wata hanya ce da za ta rage wannan fitinan, ba wai ta ƙara ta ba. Kun miftahan lil khair, ka zamanto mabuɗin alheri, mighlaqan li shar, ka zamanto makulli na sharri. Wala tatakallam illa bil khair, kar kai magana akan wannan matsaloli na abin da ya shafi ta'addancin da ake a Najeriya idan kasancewa wannan abin da zaka faɗa ba alheri ba ne. Ya tabbata daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya haɗa mu da Anas dan Malik a Jannatul Firdausi, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna minan nasi nasan, daga cikin mutane akwai wasu mutane mafati halil khairi maghaliqa lishar, su waɗannan mutanen makulli ne na sharri, mabuɗi ne na alheri. Wato kullun su tunaninsu ya za a yi al'umma ta samu sassauci a cikin al'amuranta. Kullun tunaninsu da ayyukansu da kaiwarsu da komowarsu, ta ya za a yi al'umma ta samu sassauci, ta ya za a yi al'umma ta samu raguwa daga cutar da ita da ake. Idan zaluntar ta ake yi, kullun tunani suke su karantar da azzalumai cewa su daina zaluntar waɗannan al'umma. In kashe ta ake yi, kullun tunaninsu shine ta ya za a yi su kawo hanya ko shawara ko nasiha ko faɗakarwa da za ta haifar da sassauci ko ma daina wannan kashe-kashe gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin mafatiha lil khairi, ya kuma cire mu cikin maghaliqa li sharri. Da haka Annabi ya ce yana daga cikin mutane akwai mutanen da mabuɗan alkhairi ne kuma makullan sharri ne. Sai ya ce wa inna minan nasi nasan mafatihan li sharri maghaliqan lil khair. Akwai kuma mutanen da kullun su kuma ƙoƙarin buɗe ƙofar sharri suke, ƙoƙarin rufe hanyar alheri suke. Duk wata ƙofa da za ta haifar da alkhairi ga al'umma, ƙoƙarin rufe ta suke yi. Duk wata hanya da za ta buɗe abin nan, buɗe sharri ga al'umma, ƙoƙarin buɗe ta suke yi. Haka duk wata hanya da za ta haifar da alkhairi, ƙoƙarin rufe ta suke yi. Allah kar ka saka mu cikin irin waɗannan mutane.
Sai Annabi ya wata addu'a, ya ce faɗu ba liman kana miftahan lil khair mighlaqan lishar. Allah ya yi albarka ga wanda ya zama mabuɗin alkhairi kuma makullin sharri. Sai ya ce wa wailun liman ju'ila mafatiha sharri ala yadayhi. Wailun, bone, bala'i, masifa, azaba, Allah ka tsare mu, ta tabbata ga wanda aka mai da shi makullin alheri kuma mabudin sharri. Wannan hadisin al-Imam Ibn Hibban shi ya rawaito shi, kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi, cewa duk lokacin da al'amura suka rikice, to kai ƙoƙari ka higa cikin tawagar da za ta haifar da alkhairi ga al'umma, kar ka higa cikin tawagar da za ta haifar da sharri ga al'umma. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ɗauki ɗamara ya shafa wa wuyansa jini akan cewa shi ko sai ya kawo hanyoyin da za su sassauta wannan fitina ta kashe-kashe da ake a cikin al'umma. Kuma ya nemi malamai daga cikin abokansa da wanda ya karanta, ɗaliban ilimi da wanda suke sa'anninsa a cikin harkar karantarwa, cewa ku zo ga shawarwari, ga tunani, idan ina kan daidai ku karfafe ni, idan ina kan kuskure ku yi min nasiha, ku gyara ni kuma ku ɗora ni akan abin da yake daidai. Muka ga cewa muna hujja da wannan hadisi cewa abin da ya ɗauko abu ne mai kyau, ko da dai Najeriya wata irin ƙasa ce wanda duk lokacin da wani mutum ya ɗauko wani abu zai haifarwa da mutane alkhairi, to za ka ga babu wanda ake zagi, ba wanda ake aibantawa, ba wanda ake cutarwa, ba wanda ake wa yarfe da sharri da ƙazafi irin wannan mutumin. Haka al'ummar mu Allah ya jarrabe ta, ba ta son mai santa, ba ta ƙaunar mai ƙaunarta, ba ta uzuri wa wanda ke kawo mata alkhairi a cikinta. A kullum tunaninsu shine wane da yake kaza, kaza yasa yake kaza. Mummunan fata da mummunan tunani da mummunan nazari akan duk wanda ya bullo da wata hanya ta alkhairi ga al'umma. Daga lokacin da wannan bawan Allah, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, ya ɗauki wannan ɗamara, ya kuma shirya waɗannan malamai, kuma ya sanar da manyan ƙasa cikin abin da zai iya yi, kuma suka amince mar, suka yarje masa cewa ya yi, zuwa yanzu wallahi ba a san iya alherin da Allah ya haifar a cikin wannan kwamiti ba. Ba a san iya mutanen da Allah ya kuɓutar daga hannun 'yan bandit da hannun kidnappers da hannun mugaye da azzalumai waɗanda suka riƙe su suke cutar da su ba. Ba a san iya adadi ba. Wallahi in kace zaka faɗi adadi ma zaka ɓata lokacinka ne. To haka kuma a lokaci guda ba a san iya sharri da yarfe da ƙazafi da ake wa shi da sauran malaman da suke tare da shi a cikin wannan tafiya da kuma wannan ƙoƙari wajen kawo sulhu ba. Wasu ma da sunan malanta, kaji mutum ya ce maka ai kwata-kwata ba a sulhu da 'yan ta'adda. Wannan magana ce ta wasu malamai, kuma akwai wanda su kuma sun saba wannan magana. Yadda kake jin malaminka ko malaman da ka yarda da su sun ce ba a sulhu da irin waɗannan mutanen, to haka kuma akwai malaman da suka tafi da kuma ayoyi su ma suka yi hujja da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa idan al'amura suka rikice aka rasa yadda za a shawo kansu, to ana iya tattaunawa da waɗannan mutane domin a ga cewa an daƙile ɓarnarsu a cikin al'umma. Amma ga kaɗan daga cikin dalilan. Na farko jama'a, mu ɗauki sulhul Hudaybiya, wanda duk duniya babu wani sulhu da aka yi wanda ya amsa sunan sulhu irin sulhul Hudaybiya, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci wannan sulhu tsakaninsa da kafiran Qurayshawa. Waɗanda suke bibiyar karatuttukan mu da tafsirin mu, je ka saurari tafsirin mu na suratul Fatihi, zaka ji bayani dalla dalla game da sulhul Hudaybiya da yadda aka gudanar da shi. Kai a baran nan, ko in ce a banan nan, tafsirin mu na bana, ka je ka saurari ainihin wato tafsirin mu na surar da muka yi akan wannan mas'ala ta ainihin wato sulhu tsakanin kafiran Makka da ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji bayanan da muka kawo dangane da ainihin wato wannan. Mun yi bayani banan nan dalla dalla. Wallahi iya tafsirin bana kadai idan ka je aka tura ma a waya ya ishe ka ya warware ma wannan matsalar. Wanda mun yi wannan maganganu, na rantse da Allah ba mu san waɗannan abubuwan ma za su taso ba a wannan lokacin. Mu dai mun karantar da iya abin da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka gaya mana ne, kuma muka kawo fatawoyin malamai game da irin waɗannan matsaloli na sulhu. Ka je ka bibiyi waɗannan, za ka samu ƙarin bayani dalla-dalla da izinin Allah. Amma mutane suna da mantuwa kuma suna watsar da abin da aka karantar da su, ba sa bibiya.
Wannan yana daga cikin matsalar mu, shine abin da duk aka karanta ma a nan, to a nan zaka tashi ka bar wanda ya karanta ma. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne da masifa. Akwai buƙatar ka dinga bibiya dan ka dinga tunatar da kanka abin da aka karanta ma na ayoyi da kuma abin da aka karanta maka na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yasa Allah ya umarni wa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cewa wa dhukurna ayatin lahi, ku dinga tuna ayoyin Allah wanda ake karanta muku a cikin gidajenku, ku dinga karantawa, ku dinga bita, ku dinga muraja'a na abin da ake karanta muku. Saboda haka wannan sulhu, malamai suka ce sharuɗa aka sanya guda bakwai, wanda gaba ɗaya sharuɗan gaba ɗaya na zalunci ne. Ina waɗanda suke cewa ai waɗannan mutanen azzalumai ne, don haka ba a sulhu da su? Ina malaman da suka hau kan mimbari suke condemning ɗin sulhun da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yake jagoranta? Kun manta da sulhul Hudaybiya ko ba ku karanta gurin ba? Akwai sulhu na zalunci da aka taɓa yi a duniya da ya kai sulhul Hudaybiya? Daga cikin sharaɗin sulhun, an yi sulhu ne da kafirai, wanda sulhu ne na za a zauna shekara 10 ba tare da wani ya haru wani ba, tsakanin al'ummar musulmi, tawagar manzan Allah, da kuma kafiran Qurayshawa. Shekara 10. Sai suka ce to sharaɗin farko a ɗauko takarda a rubuta. Ana ɗaukowa da aka ce bismillahir rahmanir rahim, za'imu Quraish, shugaban tawagar Qurayshawa, sai ya tsalle ya ce shi bai san wata bismillahir rahman, ai duk akan bismillahir rahmanir rahim ma ake rigima, dan haka dole a goge bismillahir rahmanir rahim, ba wani maganan bismillah. Manzon Allah ya ce a goge. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, bismillahi duk fa ita ta hada mu anan. Yace na yadda a goge saboda maslahar a zauna lafiya, saboda maslahar a daina kashe bayin Allah. Sayyidina Ali shine sakataren Annabi Muhammadu, yace ya Rasulullahi, ba zan goge ba. Annabi yace ka goge, ni nace ka goge. Sayyidina Ali hannunsa na karkarwa haka ya goge wannan. Sai sa hadha ma salaha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam bi kuffari Quraish. Za'imu Quraish ya sake tahi yace bai san shi da Rasulullahi ba, shi Muhammadu dan Abdullahi ya san shi. Dan haka maganar a sa shi manzan Allah ne bata taso ba. Sayyidina Ali, yadda shugaban Qurayshawa ya tsalle, shi ma ya tsalle, yace billahi allazi baka isa ba, sai an rubuta Rasulullahi. Manzan Allah ya ce wa Sayyidina Ali zauna, ya haƙuri. Ya ce ya Rasulullahi, mu goge Rasulullah, ba mu yadda kai manzan Allah bane kenan? Yace kun yadda, waqafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida. Ai ku zauna, ku zauna, goge ka rubuta abin da suke buƙata. Wallahi jama'a, haka nan aka rubuta hadha ma salaha Muhammadun ibnu Abdullahi bi kuffari Quraish. Haka nan, wato wannan shine sulhun da aka yi tsakanin Muhammadu dan Abdullahi da kafiran Qurayshawa. Aka cire bismillahi, aka cire Rasulullahi, kuma Annabi ya yarda. Me yasa Annabi ya yarda? Saboda maslahar kashe al'ummarsa, maslahar kashe bayin Allah, yace a rubuta. Sannan aka yi sharaɗi na uku, shine idan musulmi suka shiga garin Makka, to ba za su dawo ga Madina gurin manzan Allah ba, ko dai su ridda su koma addinin Yahudi, abin nan, kafirai mushrikai, ko kuma a yanka su. Annabi ya ce yayi da duk wanda ya shiga Makka kar a dawo masa da shi. Sharaɗi na huɗu, idan kuma kafirai suka yi hijira suka taho gurin Annabi dan su musulunta, Annabi ya yadda cewa sai ya mayar musu. Annabi ya ce rubuta. Jama'a, ana cikin wannan sulhun fa sai ga wani yayo hijira. Ana tsakiyar rubutun sulhun sai ga wani ya taho gurin Annabi Muhammadu, ya baro kafirai ya taho gurin manzon Allah zai musulunta. Sai mu shugaban Qurayshawa ya miƙe ya ce to ka gani, ga irin ta nan, yanzu muke cewa duk wanda ya gudo daga cikin mu zaka mayar mana, to ga ɗaya daga ciki. Annabi ya ce ku mai da hi, ba zan zama dattijan banza ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Annabi yayi ne duka dan a zauna lafiya. Wa ya ce ba a zama da azzalumai? Akwai azzaluman da suka fi kafiran Qurayshawa zalunci. Akwai mai san al'umma, mai san jama'arsa da ya wuce Annabi Muhammadu? Amma ya yadda ai wannan sulhun dan a zauna lafiya, tare da cewa an yi zalunci.
Haka manzon Allah ya yarda aka rubuta wannan takarda ta sulhu, kuma a haka aka zauna tsawon wannan lokaci kafin al'amarin ya zo daga ƙarshe annabi ya yi nasara. Ina so ku sani, wallahi tallahi, wannan sulhun da Malam Musa ke jagoranta da kyakkyawar niyya da manufar kawo sassauci yake jagoranta sa, ba da mummunar manufa da mummunar niyya ba. Amma yanzu saboda tsabar zalunci irin na wanda suke zargin shi, har sun fara cewa shi ma ɗan ta'adda ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar mu yaushe za ta gane masu santa ne? Yaushe za ta gane masu ƙaunarta? Yaushe za ta gane waɗanda suke son su kawo mata sauƙi a cikin al'ummarta? Mutum yana ƙoƙari ya ga ya kawo muku sauƙi, kuna an tamar maganganun banza. Baka san me yake faruwa ba, baka taɓa zuwa tattaunawa akan wannan matsalar ba, baka san ya ake shiga jeji a karɓo mutane ba, baka san duk abin da ake yi ba. Yanzu kwanan nan mutum 142 bawan Allah ne ya je ya karɓo a gurin wani ɗan ta'adda mai suna Kacalla ɗan Sa'adiyya, wanda wannan karɓowar, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba maganar kuɗin fansa da aka ba wannan. Idan ma wasu a cikinsu sun bashi kuɗin fansa, wannan tsakaninsu da shi ne, amma kwamitin sulhu bata san maganar kuɗi tsakaninta da wannan mutumin ba. Kuma abin tambaya, idan su sun bashi kuɗi, dan me yasa bai sako su ba sanda kwamitin ta je? Me yasa? Ashe kenan har yanzu kwamitin tana da wani alkhairi, tunda sun ba da kuɗi an ƙi a sake su, sanda kwamitin ta shiga ƙarƙashin jagorancinsa kuma aka karɓo su. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Mutanen da suke cewa ba a sulhun nan, Allah da kansa a cikin Suratul Hujurati abin da ya faɗa mana ya ce, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Idan aka samu ɓangare guda biyu suna yakar junansu, suna faɗa da junansu, Hausawa da Fulani ne, mutanen gari ne da mutanen jeji, kaza kaza, ta'ifatan, ɓangare guda biyu, sai manzan abin nan Allah ya faɗe su, bai faɗi waɗanne kala ba, ya ce kowanne irin ɓangare ne in dai musulmi ne, minal mu'minina, Allah ya kira su ma mu'minai. Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi ƙoƙari ku je ku yi sulhu a tsakaninsu. Allahu akbar. Ashe da nassin aya Malam Musa yake sulhu tsakanin waɗannan mutanen jeji da mutanen gari da ake zalunta, tunda yaƙarsu ya gagara, shekara 10 ana yaƙin nan, yaƙi zuwa ƙarshe, kullum ma sai ƙaruwa yake. Ashe kenan ba za a nemo wata hanya da za a rage matsalar kashe mutane ba? Yanzu mu ɗauka ka kai mahaifiyarka asibiti, kullum idan ka je sai a ce ciwo ya ƙaru, kana kashe kuɗi, kana sayan magunguna, ana allurai, amma duk ranar da ka je sai a ce ai daga level kaza ya haura zuwa level kaza. Ka shekara guda akan haka, dan Allah zaka nemi wata mafita ko ba zaka nema ba? Zaka nema, saboda wannan hanyar da ka ɗauka alamu ya nuna babu nasara a ciki. Don haka in akwai wata hanya dole a gwada. Idan yaƙi zai kawo ƙarshen wannan matsalar, me yasa tsawon shekara 10 ba a kawo ƙarshe ba? Yanzu sai aka ce bari a gwada hanyar tattaunawa tsakani da su don a samu maslaha. Ashe wannan bai zama alheri ba ga al'umma? Yanzu waɗanda aka kuɓutar, muƙaddara cewa sun ba da kuɗi, muƙaddara, don Allah rayuwarsu ita tafi ko kuma kuɗin ne da suka bayar ne yafi? Rayuwarsu tafi. Shi yasa daga cikin ra'ayinmu mu, idan aka ce ga wasu 'yan ta'adda sun kama mutane, idan gwamnati za ta kashe biliyan 100 ko tiriliyan 100 wajen karɓo su, mu a gurinmu daidai ne. Me dalili? Saboda a aikin banza ma ana kashe wannan kuɗin. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Akan abin da bai da amfani ga al'umma, bai da amfani ga ƙasa, ana iya kashe wannan kuɗin, kuma kai baka san an kashe su ba ma, ko ba wanda aka raya a cikin wannan kashe kuɗin, kawai wasu ne suka kwashe kuɗin suka yi amfani da su. Dan me yasa ba za a yi amfani da kuɗin wajen ceto rayukan waɗanda aka kama ba tare da haƙƙi ba? Don haka Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗayar ta yi zalunci akan ɗayar, sai Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Shi yasa mu daga cikin sharaɗin mu, duk wanda ya ce ba za a yi sulhu ba, maganar mu shine a yaƙe shi. Har yanzu maganar a yaƙi 'yan ta'adda ba fa mun batta ba ne, na rantse da Allah muna nan akan ta dumu dumu. Me dalili? Saboda in sun ce ba su yadda a yi sulhu ba, a yaƙe su. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Hujurat: fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah.
Sai Allah ya ce fa in fa'at, amma in ta ji tsoron Allah ta dawo ta yadda ai sulhu, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Allah ya ce ku yi sulhu tsakanin su, ku musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah yana son mutane adalai. Yanzu kenan Allah ya yarda idan ana rigima tsakanin mutane guda biyu a shiga domin sulhu, tare da cewa fa waɗannan an kashe musu waɗancan, waɗancan ma an kashe musu nasu, amma ya ce a shiga a manta da abin da ya faru a baya, ai daidaita don a zauna lafiya. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Anfali game da matar da take tsoron kudundune tsakaninta da mijinta. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan wa sulhu khairun. Yace wa uhdiratil anfusush shuh. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan aka samu wata mata tana tsoron kudundune tsakaninta da mijinta. Ina ma'anar kudundune? Shine tana tunanin mijinta ya gaji da ita, ko saboda ta tsufa, ko saboda ba ta da lafiya, ko saboda ta gamshe shi yana da mata yanzu da ya auro ‘yan mata wanda baya buƙatar ta ita, ya fara ja baya da ita. Allah ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan, babu laifi tsakaninsu su zauna su yi sulhu. Wannan irin sulhu? Tafi Ibnu Kathir, tafi Ibnu Jarir na Tabari, tafi al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa, suka ce babu laifi ta sarayar da wani haƙƙinta dan ta zauna lafiya a gidan mijinta ba tare da ya sake ta ba. Ta ce na yafe maka kwana, ko na yafe maka ciyarwa, ko na yafe maka sitira, ko na yafe maka zuwa asibiti in ba da lafiya. Ta ɗauki wasu haƙƙoƙinta ta ce ta yafe don mijin ya zauna da ita lafiya, kar ya sake ta. Sai Allah ya ce wa uhdiratil anfusush shuh, ko da yake rayuka an ainihin wato jarrabe su da ruwa a cikinsu. Ina ma'anar wannan magana? Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin Awdahul Bayan fi Ta'wili Ayil Qur'an, wannan tafsirin sa na Hausa da yayi, da ya zo wannan magana sai ya ce ma'anar wannan magana shine sau da yawa mutane ba su fiya su yarda su sarayar da haƙƙinsu don su zauna lafiya da abokan rigimarsu ba. Shine abin da yanzu waɗannan suke faɗa, cewa da kuka ce a zo a yi sulhu, to ai an kashe suwa ne, waɗannan ma an kashe musu. Yo Allah ya sani ai, amma ya ce a yi sulhu. Kuma Allah ya san da yawa wasu za su ce su ba su yadda ba, ai an musu kaza, an musu kaza, amma Allah ya ce ku sani sulhu alheri ne. Yasa da ya ce wa uhdiratil anfusu shuh, sai ya ce wa sulhu khairun. Ka ce kai baka yadda ai sulhu ba, ka sani wallahi fitina ce, amma ka yadda ai sulhun shine alheri, in ji Allah, ba in ji Adamu dan Muhammadu al-Mulaqab bil Albani ba. Allah ya ce wa sulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. A ƙarƙashin wannan, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi daga Nana Aisha, Allah ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdaus. Tace wannan ayar ta sauka ne game da matar da take tsoron za ta iya rabuwa da mijinta saboda ya gaji da ita. Aka ce ta zauna da hi, ta yi su yi yarjejeniya ta sulhu, ta haƙura da wani haƙƙinta don ta zauna a gidansa kar ya sake ta. Sannan hadisi ya sake tabbata daga Abu Dauda da kuma al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, Allah ya haɗa mu da su a aljanna, shi ma daga Nana Aisha, tace wannan ayar ta sauka ne akan matar manzon Allah, Saudatu ‘yar Zam'a. Ka je ka karanta Saudatu ‘yar Zam'a, ta lura Annabi kamar ya fara gajiya da ita, sai ta zo ta samu Annabi cewa ta yafe wa Nana Aisha kwananta, daga yau sai ranar da Annabi ya ga dama zai shiga ɗakinta. Amma roƙon da take yi, don Allah Annabi ya haƙura kar ya sake ta. Manzon Allah ya ce na karɓi buƙatar ki kuma na karɓi kyautar ki, ki zauna har ki mutu ba za ki bar gidana ba insha Allah ta'ala. Karanta Abu Dauda, karanta Hakimun Naisaburi, su suka kawo wannan hadisi. Dan haka kenan duk lokacin da aka za a yi sulhu tsakanin mutum biyu ko ɓangare biyu, to dole wani sai ya haƙura da wani haƙƙi nasa sannan sulhun ya yiwu. Amma idan ka ce dole abin da aka yi ma sai ka rama ko sai an dawo ma da shi, wallahi sulhun ba zai yiwu ba. Karanta waɗancan hadisan da maganganun da malamai suka yi akai. Kuma dan ka ce malam wane kaza ya ce ai ba a sulhu da 'yan ta'adda, yo ai ba mala'ika Jibrilu ba ne, ba wahayi ake mar ba, shi ma fatawarsa ya bayar, kuma fatawa tana canjawa.
Gwargwadon yanayi, gwargwadon zamani, gwargwadon al'amura yadda suka taso. Yanayin da muke ciki ya kai in ma fatawar malamai haka ne cewa ba a sulhu da 'yan ta'adda, wallahi yanayin da muke ciki a Najeriya ya kamata wannan fatawar a ajiye ta, a ɗauko fatawar da wasu malamai suka bayar cewa ana yi don a zauna lafiya ƙarƙashin waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai. Magana ta kusa da ta ƙarshe, jama'a, duk duniya babu mutane masu masifa da bala'i irin Yahudawa. Duk duniya ba a yi mutane fitinannu waɗanda ba su da alkhairi irin Yahudu ba. Saboda menene? Yahuda ba wanda ya kai su karya alkawari. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara, yace: "Awa kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun." Duk lokacin da aka kulla alkawari da Bayahude, in ji Allah, yace wallahi tallahi sai sun warware shi. Da yawan su ba su da imani, in ji Allah. Allah ya sake faɗa mana a cikin Suratu Al-Anfal aya ta 56, yace: "Allazina ahadta minhum", su ne dai Yahudu wanda kake kulla alkawari da su, "thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra wa hum la yattaquna." Kuma a kowanne lokaci suna iya warware alkawarin saboda ba su da tsoron Allah, inji Allah. "Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marra wa hum la yattaqun." Wanda suke warware alkawari, kake kulla alkawari tsakaninka da su, Allah ya ce kuma sannan su warware alkawarin a kowanne yanayi, at any time za su iya warware shi. Allah ya ce dalili shine ba su da tsoron Allah. A cikin Suratu Ar-Ra'd Allah ya sake ce mana: "Wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi", waɗanda suke warware alkawarin Allah bayan an kulla alkawari da su, "wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala", kuma suke warware abinda Allah madaukakin sarki yayi umarnin a sadar da hi na zumunci, ko kuma yayi umarni a sadar da hi na imani da dukkanin annabawa da manzanni har zuwa kan Annabi Muhammadu. Amma suka ƙi su sadar da wannan imanin, suka ce su iya Annabi Musa ne kaɗai, ko kuma Kiristoci suka ce su iya Annabi Isa kaɗai suka yi imani da shi. Allah ya ce bayan sun warware alkawari, abinda Allah ya yi umarni a sadar na imani da manzanni, abinda Allah ya yi umarni a sadar na cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi kaɗai, suka warware wannan. "Wa yufsiduna fil ardi", kuma daga cikin babbar masifar shine suna barna a doron ƙasa. Allah ya ce "Ulaika lahumul la'anatu", waɗannan su ne tsinannu, in ji Allah. Allah ya tsine musu albarka. "Ula'ika lahumul la'anatu", waɗannan su ne tsinannu, in ji Allah. "Walahum su'ud dari", kuma suna da mummunan gida a ranar tashin alkiyama. Amma tare da haka, a cikin Suratul Anfal din, aya ta 66, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: "Wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah." Duk lokacin da Yahudawa suka zo suka nemi ai sulhu a zauna lafiya da su, Allah ya ce "fajnah laha", ka karkato ka zauna da su domin ai sulhu a zauna lafiya. "Wa tawakkal ala Allah", ka dogara ga Allah. Allah ne mai baka mafita, ba wani dan adam ba. Shi yasa mu da Allah muka dogara, ba wani wanda zai kare mu, la shugaban kasa, wala gwamna, wala dan majalisa. Abinda muke da shi na kyakkyawar niyya na kawo wa al'ummar mu sassauci, wallahi ya ishe mu a gurin Allah. Yarfa kuma da sharri yau aka saba yi a Najeriya ne? Kazafi yau aka saba yi a Najeriya? Malam Dr. Ahmad, ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, shi ya fara taso da maganan a shiga a tattauna da mutanen nan don su daina kashe mutane. An yi haka jama'a ko ba yi haka ba? Amma daga ƙarshe mai aka zo aka yarfa mar cewa aka yi shi ma yana da alaka da 'yan ta'adda. Ɗan Najeriya, ka shiga uku in baka yi imani da Allah ba wallahi. Ba a daina magana akan Dakta Ahmad Gumi ba sanda ya janye jikinsa ya bar maganar, sannan aka yi shiru a kansa. Amma tun da ya fara shiga tsakanin al'umma da waɗannan mutane dan a kawo sassauci, ba a bari ba, aka dinga yarfa masa maganganu: ai ɗan ta'adda ne, ai kuɗi ake bashi, ai kaza ake mar, ai kaza, ai kaza. Wallahi tun malam yana son wannan abun, a samu sassauci, a kashe bayin Allah, a daina kashe bayin Allah, sanda ya haƙura ya koma gefe ya rabu da matsalar nan.
Saboda ɗan Najeriya baya faɗin alheri. Ba dama wasu su fito da kyakkyawar manufa, da kyakkyawar shaida, da kyakkyawan al'amari game da al'umma, sai wasu sun zage su, sun yarfa musu cewa 'yan ta'adda ne. Da ya za mu ci gaba? To idan dokta ya ja baya, to ka sani wallahi Allah ya haɗa ka da masu taurin kai. Na rantse da Allah mu ba za mu ja baya ba. Da yarfanka, da ƙazafinka, da maganganunka, da ɗaukar bidiyon ƙarya. Jama'a, littattafai ne fa ake tafiyawa da mutanen nan in an je yi musu wa'azi, da takaddu, da burodi, burodi da ake tafiyawa da wanda in an kwato zaka ga suna waftar biredi a hannunka kamar za su cinye ka. Haka fa ake sa burodi a cikin jaka da littattafan karatu da rubutun Fulatanci da na Hausa. Akwai dakatira, akwai manyan malaman jami'a, masana harshen Hausa, masana Turanci, masana Larabci, masana Fulatanci. Aka yi dedicating ɗinsu cewa su dinga rubuta littattafai na wa'azi da nasiha da kowanne yare waɗanda za a je gurinsu, a je a raba musu su karanta, su gane illar da suke ciki da bala'in da suke ciki. Amma haka wani matsiyaci ya ɗauki wannan bidiyo ya ce wai kuɗi ake sakawa Malam Musa a cikin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ka yi jawabi a gaban Allah, wallahi za ka yi jawabi a gaban Allah. Yanzu ranar da aka karɓa wannan mutum 142 ɗin nan, akwai matar da tana goye da ɗanta. Jama'a, sun yi tafiyar ya kai kusan kilomita 9 kafin su iso inda za a karɓe su. Tana goye da ɗan, wallahi bata san ɗan ya mutu ba sanda aka iso jikin mota. Bata san ɗan ya mutu ba. Ina da bidiyon yanzu akan wayata. Baka san komai game da wannan matsalar ba, amma ka iya buɗar baki kai surutu. Har da malamai, abin kunya. Akwai wanda yana tsakanin Sokoto da Zamfara, kullum sai yayi tatatu akan wannan matsalar, yana ta tunzura mutane. Maimakon ka rarrashi mutane a yi ƙoƙarin yadda za a samu maslaha, kana ƙara tunzura bayan Allah. Baka san komai ba. Wallahi matar nan bata san ɗan ya mutu ba sanda ta iso jikin mota. Ta ji ɗan yayi nauyi da yawa, ta sako shi kawai, ta ga kan yayi galau haka, saboda tsabar bala'i da wahala da tashin hankali. Kuma wannan mutumin da aka je aka tattauna da shi ya faɗi meye matsalar su. Ya ce abin da yasa suke kama mutane shine ba dama al'ummansu su fito, ba dama al'ummansu su fito daga waɗannan yankuna su shigo wasu garuruwa tsakanin wannan Ƙauran Namoda da ina ne. Ya ce kama su ake, da wanda yana tare da su, da wanda baya tare da su, da tsoho, da yaro, da saurayi, da budurwa, da tsohuwa, da jirajirai, gaba ɗaya yanka su ake yi. Ya ce don haka suka gaba su da mafita, duk wanda ya shigo ta yankinsu su ma ya su kama shi kawai. Wanda ya tsira su sake shi, wanda bai tsira ba su yanka shi, su kashe shi. Da haka ya ce shi baya buƙatar ko ƙwandala, abin da yake buƙata shine in al'ummarsu sun fito, noma ne, kasuwanci ne, a daina taɓa su. Jama'a, ya ce babban abin takaici shine wanda ba sa tare da mu, idan mu muna ɗauke da kayan yaƙi, ya ce waɗanda ba sa tare da mu a wannan abin, me yasa ake kashe su? Saboda haka dama haka sulhu yake, waɗannan su janye, waɗannan su janye, a zo a haɗu a guri ɗaya, sai a zauna lafiya. Wannan shine sulhu. Ka duba manya-manyan ƙasashen waje, idan matsala ta kai matsala zama ake. Yanzu matsalar Falastinawa, yanzu Faransa, duk munafurcin Faransa, ta yarda a zo a zauna akan teburin sulhu a samar da ƙasar Falasɗina. Shi kaɗai zai hana yaƙi. Duk duniya an haɗu cewa ba abin da zai kawo zaman lafiya a gurin sai an yi sulhu. Amma kana nan baƙi tukari, kana zargin masu kawo ƙoƙarin sulhu a tsakanin abin da yake faruwa. Yaƙin ya mana magani ne? Ba haka ake ta kashe bayin Allah ba? Kawai saboda ba babana, ba babanka, ba uwata, ba uwarka, shikenan kawai sai ai ta kashe kowa. Shi wanda yake cewa kai a sulhun, mu idan mun yi ƙoƙari mun shiga mun je mun ce su yi haƙuri a zauna lafiya, shi ya shiga ya yaƙe su mana. Fa hasbukum hadha tafawutu bainana, fa kullu ina'in billadhi fihi yanba'u. Ya ishe ku wannan bambancin da ke tsakanin mu da ku, mu da muka ce ayi sulhu da ku da kuka ce kar ayi. Fa hasbukum hadha tafawutu bainana, wannan bambancin ya ishe ku wallahi tsakanin mu da ku. Fa kullu ina'in, Kowace ƙwarya, in ji mawaƙi, billazi fihi yamba'u, abin da ke cikin ta take bubbugarwa. Mu mun bubbugar da maganganu akan cewa a zauna a yi sulhu, a daina kashe bayin Allah, ko kuma da kuka ce a'a, ku shiga ku je ku yaƙe su. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai malam. Akwai ɗaya daga cikin jihohin da suka ce su ba su yadda a yi sulhun nan ba. Kwanakin baya aka kama mamar SSG na jihar, ba zan faɗi jihar ba, amma kowa ya tsargu da shi nake, ai ya san waye ne shi. Yana daga cikin waɗanda gwamnatinsu tana daga cikin wanda ta ce ita ba ta yadda ba a ci gaba da baza wuta, saboda ba 'ya'yansu ake kashewa ba. 'Ya'yansu suna London, suna Ingila. Wallahi talaka, ka ji tsoron Allah, ka higa taitayinka. Ba a kashe 'ya'yansu, ba a kashe matansu, ba a kashe 'yan uwansu. To ɗaya daga cikin gwamnatocin da suka ce ba su yadda ba, ba sai na kama suna ba, sai gashi an yi ramda matar SSG ɗinsa da mahaifiyarsa da 'ya'yansa guda biyu. Da ikon Allah, turushi Malam Musa da waɗanda suke tare da shi aka dinga bin hanyar da za a bi aka karɓo su, kuma ba tare da an ba da ko naira ba. Ranar da aka kawo su, da aka karanta masa, aka samar bidiyo, aka samar audio na yadda matsalar ta faru har aka kai ga karɓar su, cewa ya wallahi zai je ya samu gwamnansa, SSG ne a jihar, SSG. Mun ko baka iya turanci ba, a fasara maka. Cewa ya zai je ya zauna da gwamnansu, wallahi ko ya yarda a kamar da hanya na ai sulhu da mutanen nan, a dinga kwato mutane, a hana su daƙile, a hana su ci gaba da kashe mutane, ko kuma zai bar musu gwamnatin gaba ɗaya. Wallahi abin da ya faɗa kenan, ya ce sai yanzu ya gane matsalan nan, ya ce domin yanzu ba yadda za a yi uwata tana gurin su ka ce a je a yaƙe su. Wallahi SSG ne, na san ya ji ni, amma saboda rufin asiri ba zan faɗi waye ba ne, ba zan faɗi waye ba. Ya ce ba yadda za a yi suna hannunsu kuma ka ce a yaje ba na a kashe uwata, a kashe wane ne ɗina. To kai ma da kake cewa baka yadda ba, ba zan maka mummunar addu'a ba cewa Allah ya sa a kama mamarka, ba zan ma mummunar addu'a ba, amma don Allah ka sawwara wa kanka a ce uwarka ne take hannunsu. Ku yi haƙuri idan magana ta yi zafi. Wato yadda matsalar nan ta bunƙasa, mutane ba sa jingina abin zuwa ga su kansu ne, shi yasa suke ganin kamar matsalar mai sauƙi ne, kawai a shiga a buɗe wuta a yi kata-kata. To an yi buɗe wutar shekara 10 har yau ba abin da ya canja, sai ma ƙaruwa. Ba za mu canja salo ba. Kuɗu ba ta ƙare ba jama'a, lokaci ya ƙure. In Allah ya yarda, sati mai zuwa za mu ƙarasa abin da ya saura, sannan mu rufe wannan babi na magana akan waɗannan huɗubobi. Amma a yanzu dai huɗubar bata ƙare ba, kuma magana akan tsaro babu ranar da za mu daina ta har ranar da za mu koma ga Allah. Kawai abin da muke buƙata ƴan uwa su mana shine addu'a. Najeriya kana zaune haka kawai ma baka jangwalo wa kowa ba, kowa komai ba, ana iya kashe ka. Haka ne ko ba haka ba? Kana zaune haka siddan, to gara ka san me kake wa al'umma, me kake wa addini. Ranar da aka ce babu kai, Allah ya san ta ina ka tafi. Yau ƙasar da babu wanda za a kashe a ɗauki wani mataki, har akwai wani inda za ka tsira? Ai la malja wala manja min Allah illa ila Allah. Ba wani gudu, ba wani matsayira, wallahi daga gurin Allah sai dai ka koma gurin Allah. To mu da Allah muka dogara, alallahi tawakkalna. Ya Allah, wannan abin da muke yi, idan dai muna da kyakkyawar niyya na kawo wa al'umma sassauci a cikin abin da take ciki, Allah muna roƙonka agaji da taimako daga wurinka. Allah ka taimake mu, Allah ka tallafa mana, Allah ka agaza mana, Allah ka ƙarfafi gwiwar mu, ka ƙarfafi gwiwar waɗanda suke tare da mu, ya Allah, akan wannan mas'ala ta tsaro a harkar Najeriya. Ya Allah, idan mummunar manufa muka sa a gaba, ba mu da niyya na kawo wa al'umma sauƙi cikin kashe ta da ake yi, ya Allah ka san me muke ciki, ka san menene niyyar mu. Allah ka ɗauki duk irin matakin da kake ɗauka akan munanan masu munanan niyya a kansu, akan mu, ya Allah. Wannan shine kawai.
In ka isa, kai da kake zagin Malam Musa, ko kake zagin kwamitin sulhu, ko kake cewa ba dan Allah suke ba, ko kake cewa kuɗi ake ba su, wai ni dan Allah jama'a barin tambaye ku. Daga ƙarshe maganar da zan yi, ku yi haƙuri. Da Allah, akwai wani kwamiti a Najeriya da yake gudanar da aikinsa babu kuɗi? Ina tambayar ku. Ko kwamitin kwasar kashi ne ana gudanar da shi babu kuɗi a ciki? Yanzu don Allah an min adalci, yanzu in tahi daga nan har jiha kaza ko guri kaza, in ƙona man mota na, in bar iyalaina, in bar komai nawa, a ce ko ɗan abin da zan sa mai da abin da zan sha ruwa ba za a bani ba? Arne ne ni? So in kana maganar kuɗi ne da irin ma'anar kuɗi na kwasar kuɗi irin na 'yan siyasa da azzalumai, wallahi ƙarya kai mana, babu wannan maganar. Amma idan kana faɗin kuɗi ne irin wanda ake wa mutum kyautatawa don yayi wani aiki, na rantse da Allah babu wanda ya musa wannan. Kuma ka kawo min kwamiti ƙwaya ɗaya a Najeriya, ko na state, ko na jiha, ko na local government, ko na makaranta, ko na wannan irin kwamiti ne wanda yake gudanar da harkokinsa babu kuɗi. Yanzu ga kwamanda. Kwamanda, ba kai ne shugaban kwamitinmu ba? Akwai kuɗi a cikin harkar kwamitinmu ko babu? Ana gudanar da hi da kuɗi ko ba a gudanarwa? Mun isa mu harka kowace iri ne a Najeriya ba tare da magana kuɗi ba? So amma wanne irin ma'anar kuɗi kake magana? Irin kuɗin 'yan siyasa, 'yan iska? Irin kuɗin azzalumai, biliyan kaza, miliyan kaza, tiriliyan kaza? Idan wannan kake faɗa, ƙarya kake, kuma za ka gamu da Allah wallahi. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, Malam Gidaɗo, Malam Inna, na ga videos ɗinsa, ban sani ba ko kun gani. Ya faɗi wallahi summa tallahi, wallahi tallahi, akan je wannan taro a gama shi, wanda bai samu naira 100,000 tasa ta kansa ba wallahi. Wallahi tallahi. Ni ɗin nan nakan saka mai a motata, ba wanda ya ban naira. Na kwahi su Malam Gidaɗo da wasu daga cikin bayin Allah ɗaliban malam, na rantse da Allah mu isa har Kaduna, naira ɗaya babu wanda zai bani. A kuɗina, a aljihuna na zuba saboda al'ummata. Amma wani yana nan yana an tayo zagi, yana cewa kuɗi ake bamu. Za mu tsaya gaban Allah da kai. Za mu tsaya gaban Allah da kai. Wallahi sai Allah ya mana hisabi tsakanin mu da kai. Don abin da ka ɗauko a Najeriya sai an ma sharri. Wasu maganganun bai kamata mu faɗe su ba, amma wallahi ya zama dole sai mun faɗa. Saboda babu mamaki ranar ina barin kan mimbarin nan ku ji labarin mutuwata. To gara mu fita, mu fitar da maganganun da muka sani. In ya so, liyahlika man halaka an bayyina, wa Yahya man hayya an bayyina. Wanda zai halaka ya halaka akan hujja, wanda kuma zai shirye shirye akan hujja. Allah ka yi mana agaji. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Allah ka sa wannan abu da muke ciki, Allah ka agaje mu akai ya Allah. Allah ka taimake mu akai ya Allah. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka shirye su ya Allah. Allah ka dawo da su kan daidai ya Allah. Allah ka gano da su ɓarnar da suke wa al'ummar su ya Allah. Allah ka shirye su ya Allah. Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne, ko sun san abin da suke ba daidai ba ne, an nema a zauna a sulhunta su daina, suka ƙi dainawa, Allah ka ragargaza su ya Allah. Allah ka wargaza su ya Allah. Allah ka daidaita su ya Allah. Allah ka fatattaka su ya Allah. Ya Allah, duk wanda yake ba da gudunmawa wajen a ceto rayukan al'umma, tun daga gwamnati har 'yan siyasa har waɗanda suke ƙoƙari wajen su kawo ƙarshen matsalar nan, Allah ka taimake su gabaki ɗaya. Allah ka agaje su gabaki ɗaya. Waɗanda da su ake cilla wutar fitinan nan, tun daga gwamnati har 'yan siyasa har jami'an tsaro, ba sa so matsalar nan ta ƙare, ya Allah ka wargaza sha'aninsu ya Allah. Idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su ya Allah. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da jihar mu lafiya, ka zaunar da al'ummar mu lafiya, ka kawo mana agaji a cikin lamuran mu ya Allah. Muna roƙonka alherin duniya da lahira ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka agaje mu, Allah ka tallafe mu, Allah ka yaye mana matsaloli da damuwoyin da muke ciki ya Allah. Allah, mun miƙa lamarin mu zuwa gare ka, ba wanda zai mana sai kai. Allah kai mana. Ba.
Ba wanda zai dafa mana sai kai. Allah, ka dafa mana. Ya Allah, in sun taso da bala'i ka kifar da su, in sun taso da masifa ka yarfar da su, in sun taso da kutun gwila da hasada ka dankwafar da su, ya Allah. Ya Allah, duk abin da suka ɗauko na sharri, Allah ka mai da su akan su, ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Hadha huwa ma inna billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukumullah.